A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na yi magana kwanaki akan 'yan matan da suke fitowa cikin TikTok suna bayanai masu gamsarwa. Waɗannan muna following ɗinsu kuma muna duba abin da suke yi kuma muna musu addu'a. Akwai masu rawa da waƙa, ba ma following ɗinsu, sai dai muna musu addu'a. Wannan ita ce ƙa'ida ta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, ko muna son su, muna musu addu'a, domin ba ma buƙatar yanda ba ma son fatan mu ta ƙona a wutar jahannama, haka su ma muke musu fata kar Allah subhanahu wata'ala ya sa fatar su ta ƙona a cikin wutar jahannama. Saboda akwai ƙorafi na cewa ba a following ɗinsu. Akwai waɗanda ka gaya musu gaskiya za su ji, akwai wanda in ka gaya musu ma zagin ka za su yi, kun sani. To aiki ya zo kanmu. Abin da yasa na ce.